Zagi za su taɓa girmansa, suna ganin mutuncinsa, suna ganin waye. A maganar banza ce, maganar banza ce kake yi. To ku taɓa shi, ku taɓa shi, mu kuma mu taɓa Shehu Tijjani. In baka ganin mutuncin Malam Ahmad, mu kuma ba ma ganin mutuncin Tijjani, mu kuma ba ma ganin mutuncin Inyasi. Mu waɗannan duk a gurin mu tantiran maƙaryata ne, maƙaryata ne da suka yi wa Allah ƙarya, suka yi wa manzon Allah ƙarya. Kuma a gurinmu ba su da bambanci da ɗagutai waɗanda ake bauta koma bayan Allah, don sun yi zo da addini ne wanda ya saba wa Allah, ya saba wa na manzon Allah. Suna da'awar abin su duk da su da shi ya fi na Allah, ya fi na manzon Allah. Ita Salatul Fatin cewa ake tafi ta annabi, tafi salatin annabi. Ita Salatul Fatin cewa ake tafi Alqur'ani. Ɗahiru Bauchi ya faɗa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Ku da yawan ku kun maimaita cewa wanda ya karanta Salatul Fati so ɗaya yana daidai da wanda ya karanta Qur'ani so 6,000. Salatul Fati Tijjani a saukarwa, Qur'ani Muhammadu Rasulullah aka saukarwa, amma ka yadda tafi Alqur'ani so 6,000. Kai, wannan duk ba zato bane, wannan duk ba renin wayo bane, sai dan an taba Shehu Tijjani. Waye Shehu Tijjani? Ƙarya ce ko gaskiya? Idan hadisin annabi, hadisul ahad, ya zama akwai zato, akwai kokonto a kai, maganar Shehu Ibrahim da ya ce Tijjani yana karɓo saƙo daga annabi kai tsaye, babu wani ɗan saƙo, babu wani shehu tsakaninsu, babu wani sahabi tsakaninsu, wacce magana ce a ciki ya kamata ta zama ƙarya? Wallahi da Inyas ɗin da Tijjanin duk maƙaryata ne, wallahi tallahi. Wai kai tsaye yana karɓo saƙo daga annabi, kuma tazarar shi da annabi saboda shekara 1000. Wannan fa wanda ya yarda da wannan a matsayin aƙida, wai Shehu Tijjani da ya shekara 1000, annabi ya shekara 1000 da wani abu sannan a haife shi, ya yarda maganar da ya faɗa cewa yana ganin annabi, annabi na bashi saƙo kai tsaye, wai ya yarda wannan daidai ne, wannan gaskiya ne, wannan ba zato ba ne. Amma hadisin annabi wanda wasu ɗaiɗaikun sahabbai ne suka ruwaito, ba jama'a cikin sahabbai ba, wai wannan bai yarda da shi ba, zato ne, wannan ƙarya ne, bai yarda ba, akwai shakka da kokonto. Amma wannan magana babu shakka ko? Shehu Tijjani ya ce yana tambayar annabi direct ba indirect ba, yana tattaunawa da shi direct ba indirect ba, bayan tazararsa da annabi saboda shekarar sa bakin mu a ciki ba. To amma Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum shekaran jiya, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ɗan shafa magana, shafa ta kawai yayi sai ya wuce. To sai ya zama ya haifar da matsala gaba ɗaya. Ƙasar ta ɗau zafi da shekaran jiya da jiya da yau. Sai ya zama cewa da ƙaramin ɗan bida'a da babban ɗan bida'a kowa ya koma kan Malam Ahmad Tijjani, wato suna ganin bai musu daidai ba, ya soke su, ya ci mutuncinsu. Malam abin da ya faɗa shine ce idan har wani ne ya ce bai yarda da hadisi ahad ba, hadisin da mutum ɗaya ko biyu ko uku suka ruwaito daga annabi, wannan ya zama zanniyu thubut ne, ba qat'iyyu thubut ba. Idan har wato ainihin cewa dan mutum ɗaya, biyu, uku ne suka ga rawaito, ba su kai adadin da ake ce mai mutawatir ba, ba za a karɓi hadisin ba, ko kuma hadisin ba za ka rantse ka ko ka zama kana da yaƙini kan cewa wannan hadisin hadisi ne da manzon Allah ya faɗa ba. Malam Ahmad ya ce to idan har wannan maganar haka ne, to ba mai aƙidar wato ainihin Tijjaniya ya kamata yi wannan maganar ba, don shi mai aƙidar da yake bi ta Tijjaniya, wato ainihin shi mafarki ma hujja ne a addininsa. Da haka shi ba wai maganar a ce mutum ɗaya ko biyu ko uku ne kaɗai sun ruwaito ba, a'a, shi wato ainihin akan samu mutumin da ma bacci ya kwanta ya yi mafarki ya faɗi wata magana kuma ya yarda wannan maganar addini ne. Malam sai ya bada misali, ice yanzu misali ita Salatul Fatin nan, shi ma shi Sheikh Ahmad Tijjani shi kaɗai fa ya ce manzon Allah ya bashi ita, kuma tazarar annabi da Shehu Tijjani shekara sai da aka shi annabi ya shekara 1150 da barin duniya sannan a haifi Shehu Ahmad Tijjani. Amma ya kawo Salatul Fati ya ce kuma wannan annabi ne ya bashi. To wanda ya yarda da wannan Duk da cewa mutum ɗaya ne ya faɗa, Sheikh Ahmad Tijjani ne, ba su 10 ba ne, ba su 30 ba, ba su 40 ba, amma ka yadda wannan maganar ta inganta daga Shehu Ahmad Tijjani. Amma kuma maganar da sahabin Annabi ya ruwaito daga Annabi shi kaɗai ko su biyu, wannan ita akwai zato. Amma maganar Shehu Tijjani da ya ce Annabi ya gaya mai, duk tazararsu da Annabi, wannan ba zato ba ne. Wanda ya ce wannan ai renin wayo ne. Don Allah, ba renin wayo ba ne? To me maganar da malam ya faɗa mai zaɓi a cikin wannan? Babu. In har za ka ce baka yadda da hadisul ahad ba, hadisin da mutane wanda ba su kai adadin mutawatir ba wanda suka ruwaito, to ai abin da ya fi zama ka zama ya zama zato, a fi cancanta a fi ɗabbaka shi a matsayin zato, shine wato ainihin maganar da mutum ɗaya kwanta bacci ya tashi ya ce wai Annabi ya bashi, kuma tazarar shi da Annabi sama da shekara 1000. Su ko waɗannan sahabban da suka ruwaito hadisul ahad, su fa sun rayu da Annabi. To shi yasa sai na ga ƙurar ta yawa, har waɗanda ba su cancanta ba ma suna sa baki a ciki, musamman masu singileti ɗin nan wanda suka shahara da cin mutuncin mutane. To sai na ɗauko wasu abubuwa guda uku. Bari ku ji maganganun Shehu Ahmad Tijjani guda uku kawai za mu ba da misali, sai mu ji waɗannan maganganun su ma ahad ne ko mutawatir ne. Sannan waɗannan maganganun ya kamata a ƙaryata ko kuwa hadisan Annabi ahad ya kamata a ƙaryata? Waɗannan maganganun suka fi zama zato ko hadisan Annabi ahad? Yana daga ciki, wato ainihin duk ɗan Tijjaniya ya yarda da wannan, cewa shi Ahmad Tijjani ya akhudul ahkami anillahi, wai yana karɓo hukunce hukunce kai tsaye daga Allah, wa anir rasuli, sannan yana karɓowa kai tsaye daga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ya faɗa a cikin wasu baitoci nashi, idan ka duba wato ainihin Addurratul Kharida sharhu Yaqutatul Farida, zaka samu wannan mujalladi na 1, shafi na 73. Shehu Ahmad Tijjani ke cewa kana yaran nabiyya fi hali yaqazatin wa laysa yagibu anhu miqdaru tarfatin wa yas'aluhu an kulli amrin yuriduhu fa ya rabbi warrisni maqama wasilati. Yake cewa wa kana yaran nabi, wai Shehu Ahmad Tijjani ya kasance yana ganin Annabi fi hali yaqazatin, a hali na farke, hali na farke, wa laysa yagibu anhu miqdaru tarfatin, Annabi baya kuya game da shi daidai da misalin tarfata ainin, kiftawar ido, Annabi bai kaucewa daga kan idan Shehu Ahmad Tijjani. Sannan wa yas'aluhu, Shehu Tijjani yana tambayar manzon Allah an kulli amrin, ga kowanne al'amari, yuriduhu, wanda yake son tambayar manzon Allah ko da yaushe, duk abin da yake son tambayar shi yana tambayar shi kai tsaye. Fa ya rabbi warrisni maqama wasilati. Wannan fa abin da Shehu Tijjani ya faɗa kenan, kai tsaye yana wato ainihin ganin Annabi a hali na farke. Yanzu wanda ya shekara, sai da Annabi ya shekara, ya bar duniya da shekara 1100 da wani abu sannan a haife shi, idan ya zo ya ce yana ganin Annabi, yana wa Annabi tambaya, ga shi ga Annabi, babu wani abu a tsakaninsu, wannan magana ce ya kamata ta zama zato, ta zama ƙarya, ko hadisin Annabi da yake hadisul ahad? Ta ya mutumin da ya shekara tsakanin shi da Annabi shekara 1000? To wai wanda ya yarda da wannan fa, wanda ya yarda da wannan a matsayin aƙida, wai Shehu Tijjani da ya shekara 1000, Annabi ya shekara 1000 da wani abu sannan a haife shi, ya yarda maganar da ya faɗa cewa yana ganin Annabi, Annabi na bashi saƙo kai tsaye, wai ya yadda wannan daidai ne, wannan gaskiya ne, wannan ba zato ba ne. Amma hadisin Annabi wanda wasu ɗaiɗaikun sahabbai ne suka ruwaito, ba jama'a cikin sahabbai ba, wai wannan bai yarda da shi ba, zato ne, wannan ƙarya ne, bai yadda ba, akwai shakka da kokonto. Amma wannan magana babu shakka ko? Shehu Tijjani ya ce yana tambayar Annabi direct ba indirect ba, yana tattaunawa da shi direct ba indirect ba, bayan tazararsa da Annabi sama da shekara 1000, ita wannan ba zato ba ne. Magana ta biyu, suna cewa shi ma wannan idan ka duba a cikin Jawahirul Ma'ani, ga Jawahirul Ma'ani nan gabana. Ka san wani lokaci ba mu cika kwai ba sai da zakara, saboda kar wani dan iska ya ce ga sunan ƙarya suka faɗa. A Jawahirul Ma'ani ne kuma Allah ya sa duk gashi nan ana saiwa a kasuwanni mun mallaka. Gashi nan magana tana nan a ciki. Mai Jawahirul Ma'ani ce ya mayyara al-Mustafa al-Hadi ya qazatihi mushafahatan mushafahan fayarahu al-ayn wal basaru.
Yace ya wanda yake ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya qazatihi, a farkensa, a farke yake ganin manzon Allah karara. Sai ce mushafahan, wato ainihin ba tare da wani shamaki ko wani abu ba da yake a tsakaninsa da Annabi. Fayrahul ainu wal basar, da idanunsa da ganinsa duka yana riskar manzon Allah, kai tsaye yake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake masa tambayoyi da dukkan abubuwan da yake faɗa zuwa ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Shehu Ibrahim Inyas yana daga cikin maganganun da shi ma yayi a cikin wato ainihin wato Kashiful Ilbasi, shi kuma zaka same shi a shafi na 41. Shehu Ibrahim Inyas ya ce: yuqirru bi anna Abal Abbas Tijani kana ya'khudhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, sarraha dhalika bi qawlihi. Yace wato ainihin illa anna sayyidina wa maulana wa shaykhana wa wasilatana ila rabbina Abal Abbas Ahmad bin Muhammad al-Husna manna Allahu alaihi. Yayi kirari bayan ya faɗi makaman Abul Abbas da sauran abubuwa, sai ya ce wato ainihin shugabanmu Ahmadu Tijjani, Allah ya mai wata irin baiwa, wai manna Allahu alaihi, Allah ya yi masa baiwa. Wace irin baiwa? Bil akhdhi anin nabi, ta yadda yake karɓo sako daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mushafahatan, kai tsaye, min gairi wisaqati, ba tare da wato ainihin wani abu a tsakani ba, babu wani tsani, min gairi wisaqati ahadin, babu tsanin wani mutum guda, min al masha'ikh, na daga wato ainihin shehunnai. Wato kai tsaye yake karɓo saƙonni daga manzon Allah, babu wani mutum guda a tsakanin shi da Annabi. Wannan magana ƙarya ce ko gaskiya? Idan hadisin Annabi, hadisul ahad, ya zama akwai zato, akwai kokwanto a kai, maganar Shehu Ibrahim da ya ce Tijjani yana karɓo saƙo daga Annabi kai tsaye, babu wani ɗan saƙo, babu wani shehu tsakaninsu, babu wani sahabi tsakaninsu, wacce magana ce a ciki ya kamata ta zama ƙarya? Wallahi da Inyas ɗin da Tijjanin duk maƙaryata ne, wallahi tallahi. Wai kai tsaye yana karɓo saƙo daga Annabi, kuma tazarar shi da Annabi saboda shekara 1000. Wannan ba maƙaryaci ba ne, wannan ba ƙarya ba ce, wannan ba zato ba ne, sai hadisan Annabi waɗanda suke ahad. Kenan yanzu sahabban Annabi su ne ba udul ba, su ne ba masu adalci ba, su ne ba masu gaskiya ba, su ne ake da zato a kansu ko kokwanto. Amma shi Shehu Tijjani, shi wannan tabbataccen mutum ne, suka ne, shi amintacce ne, an yi da shi. To waye da shi? Na rantse da girman Allah, tataccen makaryaci ne. Shi waye da shi? Kuma waye tabbatar da adalarsa? Waye tabbatar da cewa shi nagartacce ne? Kuma ya ce sahabban Annabi su kuma su ba za a karɓi tasu ba. Lalle sai dai ishe dan kuwa ranka yi akar makallahu.